Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu zuwa Madina don neman aiki, maza ko mata? Tambayar da nake kenan, maza ne suka tafi Madina neman aiki ko kuma mata ne suka tafi Madina neman aiki? Na? In mata ne sun aikata laifi. In dai gurin Annabi ne alaihi salam, to ba a kore su za a yi. Saboda a ce da mu la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tasira masirata yawmin wa laylatin illa wa ma'aha zu mahramin. Maganarsa alayhi salamu ma yantiqu anil hawa. Duk wanda bai ji maganarsa ba, mallam yadihul yawma to lam yanju fi gadi, gobe kiyama kan ba zai tsira ba. Shi ce bai halitta ga mace da ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba, sai da ya haɗa wannan biyun. In dai ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to bai halitta ta tafiya kwana ɗaya da wuni ba muharramanta ba, ɗanta ko ubanta ko ƙanin ubanta ko wan ubanta ko ƙanin uwarta ko wan uwarta ko wani wanta ko ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Amma in dai ta tafi ta wuce kwana ɗaya da wuni, to tana cikin laifi. Sai dai in aikin hajji za ta ko umara za ta, ta shiga cikin rifƙa ma'amuna wadda shari'a ta yadda, amma ta bar ƙasarta, ta bar kowa, ta tafi Madina ta ce za ta yi aiki, ai ta raina abu. A nan gurin matsala za ta samu, domin ta yi wa Annabi alaihi fito na fito ga baki ɗaya. Ba a son irin waɗannan abubuwan da ake yi. Bari in ba ku labari. Akwai wata shekara da muka je aikin haji. Da muka je aikin haji, a jirgin yawo muka je, international passport ne da mu, lokacin alhazai nasu passport ɗin da mu. Da muka je sai aka ce ai sai dai mu ba da fasfunan mu ga muɗawwafi. Ni ko nace ba za mu bayar ba. Sai saboda me ba za ka bayar ba? Nace in na ba mu ɗauwafi, ni ba zuwa ne na zauna ba, ina da ranar da zan koma gida, ga bukin ɗina da ina da aikin yi. Idan na ba mu ɗauwafi fasfot ɗina, zai je cusa cikin fasfuna ne gaba ɗaya. Ran da nake so zan tafi in je confinement ɗin bukin, za a rasa inda fasfona yake. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda fasfona yake ba za a banni na shiga ba, amma wanda zai iya ɗaukan fasfo na ya sata za a iya barin sa ya shiga wurin. In ya ɗauke fasfon ya ɓata, ni nawa ne ya ɓata, amma ba ruwan kowa da shi. Da haka ba zan ba da fasfo na ga inda haka za ta shiga ba. Saboda haka sai wani babban ma'aikaci sai shikenan zan fidda ku daga airport ɗin. Sai samo mota, ya ce ga ta na ta ɗauke ku sai ta kai ku Madina. Ta ɗauke muna tafiya, sai shi direban sai ce an rufe hanyar Madina sai bayan aikin haji, amma wannan motar da ya sa ku a cikinta ba mai tuhumarta. Yawan takarda ne rubutu, sai mamakin rubutun na, sai kuma shaidan iso ya shiga. Mun kusa da Madina sai ce min in aka je checkpoint na shiga garin Madina, wataƙila ko za su iya cewa a fasa sai an gama aikin haji. Ya ce ga wata hikima da zan gaya maka, in ka faɗa za a bar mu. Na ce ba na buƙatar hikimarka. Idan muka tafi, abin da muke kai na gaskiya kawai shi zan faɗa. In suka ce mu koma Maka sai bayan aikin haji mu zo Madina, na yadda. Amma na faɗi kalma ba daidai ba, su mu shiga Madina in je gaban ma'aiki in tsaya, na faɗi kalma ba daidai ba, har abada ba zan wannan abin kunyar ba. Mutane sun ɗau Annabi kamar wasa. Ba a yi masa wannan abin alayhi salamu, ka tafi garinsa ka yi masa izgili. Mata ku yi hankali da kanku. Wannan annabin wala ko mala'ika Jibrilu kaffa kaffa yake da shi, ba wani ba. In dai Allah ne shi kaɗai ya sani kawai. Shikenan muna zuwa ko ba wanda ya ce ƙala, muka wucewar mu. Nace to ka so ka cuce mu. Ni iri na in je gaban ma'aiki sama na yi ƙarya, har abada ba zan wannan ba. Balle ce kar ka yi kaki, kar ki tafiya ba haramin ki, ki tafi ki ce zaki me zaki samu? Abin ne zaki ciki shiga wanda ake ki kasayar, ko ki ɗaura an jima ya mutu a tsefa a shara. In ko ba haka ba sai ba an mutum ya mutu a dinga ɗaga wannan zai yi nawa. Akan wannan zaki ki Allah? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tana tambaya. Ta ce don Allah malam, wace addu'a ake yi idan mutum ya shiga Madina ko kuma zai shiga, kuma wace addu'a ya kamata mu yi a daren da ake sa ran za a fara azumin watan Ramadan? Akwai wata addu'a da wasu Allah ya saka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta shiga Madina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum assalam.
Addu'a in za a shiga wata Ramadan, ai addu'a ganin wata ne. Yace an ga wata, ya shari'a ta shimfiɗa addu'a da ake ta ganin wata, jinjirin wata. Madina kuma in za a shiga, ai ana so in an je harami.
Na'am.
Madina tana da harami. Yanda Annabi Ibrahim alayhi salam yake da harami ita ce Makka, to Annabi alayhi salam ce haramtul madinata baina labataiha ko labataiha. Shi ma ya haramta Madina ta zama harami, ba a farauta, ba a sare itace ko ganye wanda ya fito da kansa. To wannan gurin in an zo mutum zai shiga Madina ya zo gurin zai ce Allahumma inna haza haramu nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan shine haramin manzanka sallallahu alaihi wasallama, faharrim lahami wa irdi minan nari. Ka haramta mutunci na, ka haramta nama na ga wurin wutar lahira, ka sa ba za ta kona ni ba. Abinda mutum zai shiga garin Madina yake faɗa kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana arzikin shiga. Muna da kabuli a gurin Allah subhanahu wataala, muna da fada gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu shiga muna kangararru ba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah ya saka malam da alheri. Wannan tana tambaya tana cewa malam da Allah na a aikin haji na ji ka ce ana haɗa sallah guda biyu. To da Allah malam wacce da wacce ake haɗa don muna so mu fahimta. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ranar Arfa ai daidai kamar 12:30 ake yin huɗuba ta Arfa a wannan masallacin na Arfa da yake baɗano Ƙorana. Limamin Arfa shi zai yi wannan huɗubar, in ya gama sai a yi kiran sallah. To nan aka yi kiran sallah za a tashi a yi sallar azahar raka'a biyu. Ana yin sallama sai kuma a tashi a yi iƙama, sai kuma a yi la'asar raka'a biyu. To sannan kuma kowa ya tafi ya zauna yi ta addu'o'i har rana ta faɗi. Saboda haka ranar Arfa ana haɗa azahar da la'asar jama'an wa ƙasaran. Za a haɗa su a lokaci ɗaya, a jawo lokacin azahar ai la'asar a haɗa shi da na azahar, kuma kowace ta ai raka'a biyu. To hannan haka ake. In kuma an sauka daga Arfa, to nan kuma ba a yin magariba a lokacin sai an je Muzdalifa. A Muzdalifa kuma daidai ƙarfe 9 na dare sannan ake kiran sallar magariba. To in an gama a lokacin za a yi sallar magariba raka'a uku, ana yin sallama za a yi isha raka'a biyu. To su ne wanda ake aikin hajji a haɗa su guri ɗaya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A malam wannan tana tambaya ce malam da Allah ni na je garin Madina amma sai na je ban san abin da zan ce ba. Sai na dinga cewa Allah ka bani manzon Allah, Allah ka bani imani da tsoronka. Sai aka ce ban yi daidai ba. To shi ne ce Allah malam ya mata ƙarin bayani za ta dinga cewa in ta je. Mata kenan. Ta ce ta wata sa'un da ta ce ba. Ta tana ruwa
So yanzu mutum ya ce Allah ka bani imani, wani sakandami ne zai ce bai daidai ba.
ko ta ce. Gaskiya ne. Shi
Ai ba daidai ba ne wannan. Ko da yake ko kuma irin wanda ake cewa malamin da ya isa shi yake ashar a ce karatu ne. Ai ashar yayi wannan. Mutum ya ce Allah ka bani imani a ce bai daidai ba. In ya zo yake zai mata gyata sai Allah ka bani manzo Allah sallama, tana nufin Allah ya bata san manzo Allah sallama, ya bata fada da shiga gurin manzo Allah sallama. Wannan ta yi daidai. Haka ake. Da me kuma ta roƙa banda wannan?
imani da tsoron.
To imanin tsoron Allah, to me ake so kuma? Ai aka ce takawa tsoron Allah an gama. Yanzu kun ga a ƙa'idar shari'a duk wanda ya shiga kotu in yi wa alƙali wauta rashin hankali, shari'a ta ce alƙali ya ladabtar da shi.
Wai shi kotu ya ɗau wani abu yana ci, alƙali sai ya ce kurmi kai shi kaso, sai bayan kwana 7 a fito da shi ya lallasi ya san gaban wa yake. Ko alƙali ya faɗi magana shi ya yi tasa, ko ba a ce ya zauna ba ya ce zai je ya zauna, sai ya ladabtar da shi. Amma da mutum zai tashi a kotu ya ce kai alƙali ka ji tsoron Allah, to an ce ba abin da zai masa, sai dai addu'a ya ce Allah ya hore mana tsoron nasa. Shi ne babban abu da ake roƙa wannan. In ba takawa me za a samu? Allah baya karɓa aikin kowa sai mai takawa. Inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqina. Saboda haka kin yi daidai. Wancan din ma da aka roƙa haram lahami wa irdi minan nari, ai kan wannan yake koma. An mutum ba shi da wannan ba zai samu wancan din ba. Daidai kika yi, Allah taimake mu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi.
To ina ga da abin nan kika yi, abin da ake tsoro Allah sa baki wannan ba. Kin san waɗansu suka je sai su duba wani hanshaƙin mai kuɗi na ƙasar, shi Allah ka mun arziki irin nawa ne, Allah ka ban kuɗi irin nawa ne. Shikenan. Wani ma sarkin garin nasu sarkin ƙauye ne, amma dan shi ya sani ya Allah ba ni kuɗi irin na sarkin gari kaza. To wannan mutum ya kayi wa Allah ƙauyenci, ya roƙi lahira, in ya gama to ya roƙi duniyar tasa. Allah duk gaba ɗaya sai haɗa ya bashi, ba komai ba ne, amma kai ya roƙi duniya ya ƙi roƙon lahira. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A malam, wannan ta tambaya kamar mutum yana da wata buƙata ko wani ciwo, zai iya yin kamun kafa da baitukan ishirina? Allah ya saka da alheri.
To ya rage nasa wannan ai. In ba shi da lafiya ko wata buƙata, in ya ga zai yi sai ya yi. Amma ga Alƙur'ani, ga ayoyinsa nan shifa'un wa rahmatul lil mu'minina, zai iya yi. Eh, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ce Allah malam tana son an samu ta wannan tambaya dai da ba shafi maudu'in ba. Mahaifina ne ya siya min gida tun yana da rai. Bayan ya rasu sai ƴan uwana suka ce ba su yarda ba sai an haɗa shi a cikin gadon. To don Allah malam a bani mafita, yaya zan yi da su? Allah ya saka da
Assalamu alaikum. Baya da fa kika bayar. Da fa kika bayar. Idan mahaifinki ya sai gida ya baki ke kaɗai, yana da sauran 'ya'yan, to ya aikata makaruhi. Domin Annu'uman ibn Bashir radiyallahu anhuma, shi Annu'umanin Albashir ɗin ya bashi kyauta, sai mahaifiyar ta ce to je ka ka sa Annabi alaihi salam ya zama shaida. Da aka zo ya gaya Annabi alaihi salam, sai Annabi alaihi salam ya tambayi Bashir ɗin, sai ya ce Annu'umani ne ɗanka kaɗai? Sai ya ce a'a ba shi kaɗai ba ne, kana da waɗansu 'ya'yan? Ya ce i. Kuma kana so su yi maka biyayya iri ɗaya? Ya ce i. To me yasa ka ba ni Umani baka ba sauran ba? Ka ba su su ma? Ya ce a'a. Me yasa ka ba shi baka ba su ba? Ya ce ni ba zan yi zama shaida akan zalunci ba. Wannan shine abu na farko. Na biyu, in ya bayar ta bayu, amma sharaɗi ta karɓa ta yi hauzi, sai ta yi hauzi. In ba ta iya yana ciki, abu ya ɓaci. In ya bata ta je ta cire ƙyaure ta sa wani, ko da wannan ɗin ta cire ta sa wato birkila ko kuma magini ya cire ƙyauren ya mayar, ko ya sa mata wata taga, ko ta je ta fente wani ɗaki, to ya zama hauzi. In ya mutu, in dai da shaidu ya rubuta ba ta tayi wannan, to ba mai sa shi a gado. Amma suka yi mata lamfa suka yi shuru, ba ta yi komai ba, ba ta canja ƙyaure ba, ba ta canja taga ba, ba ta shiga ciki ta zauna ba, ba ta yi masa fenti ba, ba ta zo ta ɗauko ɗan haya ta saka an biya an rubuta da shaidu an ba shi haya lokaci kaza ba, yana mutuwa suka ce ba su yadda ba, sun yi daidai. In aka je gaban alkali zai goyi da bayansu. Shi yasa daman ba a san mutane su suna da jahilci suke tafi da rayuwa. Kuma yana da kyau su dinga tambayar masana In an yi abu, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, haka ake yi. Amma in ba wannan, abu ya karye. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya wai idan mutum ya koya wa wasu mutane ko abokansu wani abu mara kyau, wanda abin ba shi da kyau. To kuma shi wanda ya koya masa sai Allah ya masa rasuwa. To idan ya mutu za a riƙa rubuta ma alhaki?
Za a ci gaba da rubuta masa. Ƙwarai kuwa. Ai man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Inda ya koya sharri aka ci gaba da yi, shine naktubu ma qaddamu wa asarahum kenan. Aliman nafsun ma qaddamat wa akharat. Akharar shine wannan abin da mutum ya tafi ya bari wa'yansu suke ci gaba da yi shi bayan ya mutu. To in kiyama ta tashi sai ya ga wannan, za a ci gaba da rubuta masa. Shi isa ba a so mutum ya zama sanadi na sharri. Kullum mutum ya zama sanadi na alheri shi ake buƙata. Allah ya kiyaye mu da sharri. Allah ya sa mu zama mutanen arziki.
Amin.
Assalamu alaikum.